Dariya ta saka tare da gyara kwanciyarta bayan ta matsa daga inda yake. Ta juya mashi baya ta ce, cikin kaddara ko? To zan haifa maka shi. Meye a ciki? Daga duniya sai Abuja. Zan haifa maka abinka, amma wallahi ka sani babu rabon shayarwa a jikina. Na gaya maka duk abin da za ka yi ka yi daga yanzu, amma ba zan shayar maka da abin da zan haifa ba. Me kake da shi? A cikin su Hishma Dubai aka kai ni siyayya kayan haihu. A can na haihu, kai me ka tara? Me kake buƙatar na yi da ƙaddararren aurenka? Banda cin amana, ta ya za mu shirya abu da kai ka dawo ka ce baka san zance ba? Sake ka ɗaura aniyar sai ka tozarta ni shine ka dawo da cewa ba za ka sake ni ba. Wallahi za ka rabu da ni domin tun fil azal ba na ƙaunar ka kuma ba na son ka, ka gane mana. Jikin shi na rawa ya matso kusa da ita tare da janyo ta jikin shi. Kar ki ce haka, na ga soyayyar gaskiya a idanuwanki. Dan Allah kar ki ce baki ƙaunata. Ni ina son ki, zan ci gaba da son ki Khadija. Dubai fa. Haba, sai dai England kayan haihuwar abin cikin ki. Wallahi na shirya baku farin ciki. Zan ɗaga ki daga cikin gida na mai da ke gidan da kike buƙatar rayuwa. Khadija, zan baki motar da tafi wanda na amsa, dan Allah ki amince da ni mu rayu. Lokacin da na gaya wa dattijo kina da ciki, cewa yayi na kai ki Nijar ki haihu, amma na san ba za ki taɓa amincewa ba. Dan Allah ki taimake ni ki kula da lafiyar abin cikin ki da kuma ni. Kaddarar ki ce ta kawo ni da kuma kaddarar cikin jikin ki ya kawo ni tsawon shekaru a garin Bauchi. Ina da rayuwa da dangina, dan Allah kar ki juya min baya. Ina son ki, zan baki komai, ke ce matar da na fi so da ƙaunarta. Dan Allah kar ki ce za ki juya. Maude, wallahi ka ji na rantse maka, billahi azum ba zan shayar da wannan wulakantaccen cikin jikin na ba. Ai ka ci iya kuɗinka kuma ka samu abin da kake buƙata. Ba dai jikina ba ne damuwarka, ai ka samu. Kuma na san har abada ba za ka kuma samu mace irina ba. Don haka matsa min na sauka daga hanya, na sauka zan kwanta a ƙasa, ka riƙe katifar tunda da shi ka zo yawon cira ko. To in dai zai ƙara maka jarin shayi da burodi ka ɗauka ka ƙara. Dan na san fatara da talauci ya kawo ka Najeriya ko. Gashi daga zuwa ka auri Sumayya, gashi nan ka zo ka ƙara da ni. Limshe manyan idanuwansa yayi cikin damuwa, lashe bakin shi ya tare da zuba mata ido. Za ta sauka ya jawo da ita, hannu ɗaya ya saka ya zara rigar jikinta. Bai bar ta ba sai da ya samu dukkan natsuwar da yake buƙata. Sannan ya janye daga gare ta ya sauka zuwa ban ɗaki ya bar ta tana shishshekar kuka cike da baƙin ciki. Anu! Kiran da Umma ta yi mata ya katse mata tunanin da take yi, ta miƙe a hankali ta fita. Tare da miƙewa tsaye ta fito waje. Kina ina mamarku ta faɗi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji ta yi kamar zuciyarta za ta faɗo daga kirjinta, maza ta yi ta riƙe kirjinta, jikinta na rawa, numfashinta yana sama da ƙasa. Ke kan kin yi asarar rayuwa, uwarki ma ba za ki bar ta ta rayu cikin salama ba, sai kin kashe ta kamar yadda kika kashe mun dan uwa. Wannan wani irin masifa ce? Anya babu hannun a jikinki yarinya? Sai ke ce sai ka ce yar Allah ba ni. Haɗiya ya wuce tare da kai hannuwanta za ta taɓa mamansa aka buge hannunta tare da nuna ta da yatsa. Ke kan wallahi ba mu san wani irin zunubi muka yi aka ba mu ke ba. Kin kashe mana mahaifi, yanzu ma mahaifiyarmu baki bar ta ba. Anya Anum kina neman lahira kuwa? To kar na kuskur. Bashir, anya kuna yi wa kanku adalci ko me laifin Anum? Ai ta yi kyan kai. Zainabu, ki bar shi yayi magana. Me aka yi da yarinyar da ta kashe ubanta da bakin ciki? Wallahi ka mata shegen duka. Me za ka yi da ita? In ji Gwaggo Hama. Dakata Hama, ke baki kashe wutar rikicin gidanki ba. Ba za ki zo ki ce za ki kashe na wasu ba, don haka ki ja bakinki, babu ruwanki a wannan karan, domin ba za ki tada husuma ki tafi ki bar mu cikin jalala ba. Sai kai kuma, me ya ta yi muku? Wannan yarinyar bata muku komai ba kuke tsana da tsangwama. Me ya laifinta? Anan Hafsa da Safiya jikinsu na rawa suka kira uwarku. Suna gaya mata abin da ya faru. Kai jama'a, Anum ce ba ku son gani a raye ko uwarku? Tunda nake da Anum auren ta biyar ba ta taɓa zuwa gidan nan da sunan kawo ƙara ba. Kai kana ihun kakarta taɓa ta akan me? Uwarta ce yarinyar nan tunda mutumin nan ya faɗi da tare bata kuma barci ba. Wai kashe ta kuke so ku yi ne ko me? To idan Anum bakin cikin ku bai kashe ta ba, to uwarku za ku kashe ta, tunda ba za ku taɓa ɗaukar maganar matsalar ku da Anum kuna gaya mata ba. Wallahi ita bata kashe ta ba, to ku hankalinku ya kwanta. Daga haka ta koma ɗakin ta ta ɗauko hijab ɗinta ta saka tare da cewa ka riƙe ta mu kai ta bakas.
Jikin shi ne ya masifar sanyi, duk masifar da yake ji zai iya yi wa Anum, sai gashi Umma ta dakatar da shi tare da gaya mashi gaskiya. Ni ma na bi su zuwa asibitin. Muna zuwa aka karɓe ta, cikin lokaci kalilan suna bara ba ta kulawa na musamman. Ina kallon komai kamar kiftawa da bismillah komai ya lalace. Da kyar na dawo gida na kwanta. Tun cikin dare garin yayi sanyi, kasancewar muna cikin lokacin damuna ne, don muna dawowa daga asibiti aka fara ruwan sama. Wani irin sha'awa ne na ji kamar mai tun bayan tafiyar mu ban kuma jin irin shi ba sai yau. Don haka ina kwance har bacci ya nasarar tafiya da ni. Wani irin mafarki na yi da Maude, kafin ka ce mai har na ji cikin wani duniya na daban. Tsawar da aka buga wanda ya yi sanadiyar farkana daga mafarke-mafarken da nake. Tashi ne zaune, sannan na ji gaba ɗaya bana cikin natsuwa. Tashi ne na taɓa flask ɗina na ji da ruwan zafi, don haka na juye a babban buta na, na fito tsakar gida. A hankali na nufi ban ɗaki na yi wankan tsarki, sannan na fito a hankali ina rawar sanyi. Walƙiyar da aka yi sa ni ja da baya sakamakon kicibis da na yi da Goggo. Cikin wani irin faduwar gaba ta tsaya tana kallon Goggo Hama, sannan ta wuce ɗakin ta ta rufe ƙofar ta, kirjinta na bugawa. Allah ya sa ta yi wanka da alwala ne. Sallar nafila ta yi, sannan ta kwanta cike da tunanin makomar rayuwarta. A hankali barci ya ɗauke ta. Kiran sallar farko ya tashe ta. A hankali ta miƙe tare da nufar waje ta kama ruwa da alwala, sannan ta nufi ɗakin ta ta fara sallah. Kasancewar babu Umma da mama yasa tana idarwa ta fito daga ɗakin ta. Ta shiga haɗa masa abin karyawan, tana idarwa ta tattara ta kai ɗakinta, sannan ta yi wanka ta shirya cikin atamfa riga da siket, ta ɗaura babban hijabi dark pink, ƙaramin hat face ɗinta ne ya fito sosai. A hankali ta ɗauki basket ɗin sa ta fita, ta ga yayinta uku har da ruwan riƙe da manyan bulale. Cire niƙab ɗin fuskar ta yi tare da kafe su da ido. "A gidan uban wa kika kwana jiya?" Kallon Bashir da Musa ta yi tare da cewa, "Ni kuma ban je ko ina ba." Rufe ta da duka Bashir ya irin dukar nan da ake wa maza tare da ƙwallo da ita. Wani irin taurin zuciya take da shi, domin miƙewa ta tana kallon shi tare da riƙe bulalar. "Kai ba ubana ba ne, kai ciki ɗaya muka fito, kar ka kuma dukana, domin wallahi zan iya saka a maka abin da zai dame ka." Cikin jin haushi Musa ya shiga dukanta kamar sun samu baiwa. Sosai suke dukanta, Ruwan ne ma yake musu magana. Idan ka ga yadda suke abin da suke zaka ɗauka da babba a cikin gidan ba. Amma Baba Hama tana kwance abinta. Allah cikin ikon shi sai ga yaya Binta da yaya Sadiq sun shigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashir, Musa, mai ta yi muku? Bin maza take, jiya ma bata kwana a gidan nan ba, in ji Baba Hama daga bakin ƙofar shiga ɗakin. Kallon juna abinta suka yi da Sadiq, murmushi suka yi, sannan ta ce, "Me shaidar ki? Baba, me shaidar ki? Katangar gidan nan dai ba ƙarami ba ne. Kuma tun Anum tana budurwa aka karasa shi yayi tsayi maza fa. Baba, shaidar zina na da girma, kin ganta da wani namijin ne?" Hajiya Binta kuma, "To gaskiya ban ganta ba, kawai dai na ganta ta fito wanka ne ta talatimin dare, kuma na ga ita ba miji ba, ta ya zata idan ya kasance al'adar ta ce ta ɗauke fa za ta yi sallar dare?" Ya isa duka jefa mata tambayar haka. Take jikin Baba ma ya sanyi, su kansu Musa da Bashir jikinsu ne ya yi mungun sanyi. Shine kika kira su kika gaya musu kin kama ta ta dawo daga yawon dare. Ko auren Alhaji Mudi Wantin da rabo ne ya kai ta gidan shi, amma Anum ba matar da za ta sake rayuwarta a waje ba. Kaddara ta shaidanin gawaye saka kai ta ga sake jikinta ga wani namijin. Anum, kina jin abin da Alhaji Mudi Wantin Dada. Banda kaddara da rabo me za ta yi a gidan shi? Wallahi ku ji tsoron Allah. Dukar ku duka mata, Allah sai ya bi mata haƙƙinta. Daga haka ta juya zuwa cikin ɗakin da Anum take, cikin murmushin takaici ta ce mata, "Tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, sai ka yi duba baka fita ba. Don haka tattara kayanki ki koma gidana, tunda sun ce za ki kashe mamarku." Haka ta kwashe kayanta ta sannan ta tattara ta kai motar Anti Binta ta dawo. A hankali ta kalli ƙofar ɗakin malam. Hawaye na zubar mata, sai gani take kamar gashi yana mata murmushi. Kuka ne ya ƙwace mata, tana yi jikinta yana rawa, ta juya tare da barin gidan baki ɗaya. Ta je cikin motar Anti Binta ta zauna tana kuka. Tunda Anti Binta ta shiga bata ce mata komi ba, ita kanta tausayin Anum take. Tana tausayin rayuwar yarinyar. Ta yi kuskure a baya, amma tun daga lokacin da ta ji labarin rasuwar Baba Malam, ɗauke wutar da ta yi har aka yi addu'ar bakwai ba ta magana da kowa. Kamar mahaukaciya haka ta koma a lokacin. Sai da suka hada da roƙon Allah, amma gabaki ɗaya rayuwarta ya koma abin tausayi. Haka zai ta rayuwa ga tsangwamar mutanen gidansu, ga na 'yan unguwar. Ƙarshe ma cewa aka yi ta shiga ƙungiyar asiri ne ta biya bashi da mahaifinta. Ai duk wanda ya haɗa shirgi da ita sai ta ga bayan shi. Dalilin da ya hana ta zaman aure kenan. Wannan abin yana cikin dalilin da suka addabi rayuwar Anum. Ta takura kanta da rayuwarta.
Tunda ta koma gidan Anti Binta bata cika fita daga ɗaki ba, duk da gidan cike yake da 'yan mata, amma haka bai saka ta sake jiki da kowa ba sai Anti Binta. Yanayin da take ciki ya kuma kawo mata da ciwonta, musamman idan ta ga yadda 'yan uwanta suke nuna tsanar ta ƙarara akan fuskar su. Yau ma ta je asibitin ta samu ciwon mama ya lafa. Haka ya faru ne sakamakon rashin hankalin da babu Hama ta yi, inda take gaya wasu Hafsa abin da ya faru da Anam, wai tana fita yawon dare. Shine dan Bashir da Musa sun mata faɗa, Binta da Abubakar suka shiga mata tare da haɗa kayanta ta koma gidan Binta. Nan suka shiga zagin sa Anti Binta da Abubakar. Abin da ya ɗaga hankalin maman su kenan bai sani ba, tana sauka a gado za ta ban ɗaki ta yanke jiki ta faɗi. Shine daga zuwan ta suka mata tozarcin da ta kasa koda kuka, sai ajiyar zuciya, tsabar tashin hankali. Haka ta dawo gidan Anti Binta kamar ba za ta kwana ba. Ita ma dole aka kai ta asibitin. Rayuwar da Anam ke gani ba za ka taɓa ɗauka sun so ta da kamar ya ba, saboda yadda suka nuna mata ƙauna. Asali ma ƙaunar da suke mata irin soyayyar nan da ake cewa uwa ba kwaɓa, uba babu tsanani. Soyayyar da aka nuna mata wanda duk abin da take so shi ake so. Soyayya irin ta yaran da babu abin da suka sani sai a sangarta da sakalci. Wani irin tashi Anam ta yi wanda bata san kwaɓa ba ko hantara ba. Anam ta tashi bata san komi ba sai zunzurutun rashin kunya da fitsara. Don haka kwanan ta 2 aka sallame ta, sannan ta dawo gidan Anti Binta. Tana zaune da yamma don ta yi alkawarin ba za ta kuma zuwa ba sai an sallami mama. Ita kanta mamanta tana mungun kewarta, amma yadda yan uwanta suka gina zuciyar mahaifiyarsu da kin abin da Anum ta yi yasa take ɓoye kewar Anum ɗin. Tana daga ɗaki ta ji yar kishiyar tsakar gidan Anti Binta ta zo gidan, alamun ta yi yaji. Tunda ta zo take sake surutun abin da mijinta yake mata. Wallahi maman Shukura ba halin na ya abu zai hauro min, wai dan yana neman aure ba halin ya shigo gidan. Yayi ta masifa kenan, wai kaya a watse. Dago labule na yi ina kallon ta na yi, ita kanta a hargitse take domin bura ɗinta har saman kafaɗarta. Daga nesa na fahimci irin matan nan ne masu kyau, amma duk ta dishe, ga mace har mace, amma idan ka ga zanen jikinta, amma yayi mungun fita hayyacinsa. Sake labulen na yi tare da kwanciya. Ina jin mahaifiyarta ta biyo ta da yaron ta ƙarami yana kuka, shi kanshi idan ka gan shi zaka ɗauka ba ɗanta ba ne. To ban yi mamaki ba, domin tunda na ga kayan jikin shi na fahimci kalar uwar shi, domin wandon jikin shi ta shadda ce geza ne, amma wallahi ya fita hayyacinsa. Rigar yar kanti ce a jikin shi, akalla ana sayar da ita tirike. Jinjina kai na yi tare da sake ɗago labulen na ga kitson kanta. Tana dariya ta bar gidan. Shigowa Shukura tai tana tsaki. Anti Anum, ki ga sakarci, kowa ya san halin bid'a da Badi'a da kazanta, amma ki ga dan Allah wai yaji ta yi saboda mijin ya ce ta gyara. To ai ta yi wa kanta, tana da masu share mata kuka ne, ƙyale ta. Daga haka ban kowa magana ba, na gyara kwanciyata saboda yarinyar ba ta da wani hankali. Da dare Anti Binta ta tafi asibiti aikinta, na ji ana ta shari'a da mijin Badi'a. A nan yake gaya masa abin da take, ga mungun ƙazanta, ga shegen ruwa tare da san jiki. Sam gidan shi babu inda zaka zauna ka ci abinci. Sannan idan ya kawo madarar karyawa, wallahi tana buɗewa a nan za ta ijiye mishi ta yi gaba abinta. Ya ce tana da masu aiki, amma ba zai hana kaga ko ina a ƙazance ba. Ya yi juyin duniya ta gyara taƙi. Gashi har haƙƙin auren shi bata bashi, sai ya yi mata bori. Shi ba wai baya son ta ba ne, a'a, yadda ta maida kanta wata mara adalci, yadda yake bayanin bata musanta ba. Shiru ta yi tana zara idanu. Nan baban Shukura ya bata haƙuri, sannan ya juya ya bar gidan. Ita kuma aka mata faɗa. Sai lokacin ne mahaifiyarta ne ta kawo ta ɗakin da muke. Ta kalle ni ta ce, "Anu, dan Allah ga Bari'a. Wallahi ɗakin mutunta shine rufin asirinta, ba wai tona kai asiri ba. Hakin ga yanda Alhaji yake ɗauke da ɗawainiyar mu, ga na iyalin shi, yau aka ce baya nan asirin mu ya tono. Amma idan ta zauna a ɗakin ta, yaron nan yana da kirki, ga ta nan ai." Mamar tana fita na kalle ta tare da sake murmushin takaici. "Bari ai kina sha'aninki." Shiru tai, sannan na ce mata, "Tsakaninki da Allah mijinki yana cutar ki?" Cizon lips ɗinta ta yi sannan ta girgiza kanta. "Ke ma kin yarda baya cutar ki?" "I, Anti Anum." "To me yasa kika raina shi?" Idanuwanta ne suka kawo kwalla. "Ko baya gamsar da ke ne a shimfiɗar ku?" "A'a wallahi." "To me yake kawo raini a tsakaninku?" "Wallahi babu komai anta, jin daɗi ko. A wannan lokacin mata suna bin maza domin su kwanta da su babu ko sisi. Shine ke zaki wulaƙanta naki? Baki rasa ci ba, baki rasa sha ba, shine zaki tozarta aurenki? Kin san iya adadin saba wa Ubangiji da kika yi kawai rayuwar yanci ko?" Girgiza kai ta yi. Can kannanta suka shigo, har da yayarta da suke uba ɗaya ta shigo, ita ma bazawara ce. Kallon su ne tare da kallon agogon bangon ɗakin kafin na ce musu, Kun zo kun baza kunne da baki da hanci kuna kallo na. Bayan koda na yi muku faɗan ba ɗauka za ku yi ba. Don haka tattara shirman ku ku bar min ɗaki na. Dan Allah anti ki mana faɗa, wallahi za mu ɗauka, Hajiya yaya duk ta damu. Tashi ne na zauna tare da kallon sa kafin na sunkuyar da kaina. Na fara matsa yatsuna suna ƙara, sannan na kalle su ɗaya bayan ɗaya na ce musu, duk wanda kuka ga tana ihun ba a mata adalci ba, ku fara duba meye asalin rayuwarta. Ban sani ba ko za ku ɗauki darasi a cikin zanen ƙaddarata, amma bari na duba kaɗan daga cikin rayuwar da na yi a baya. Rayuwar Anam. Zaune take a ƙofar gidan ta saka kwanon tuwon shinkafa fara yar ɗas miyar taushe, yanda ya ji kabewa da yakuwa, gashi ya sha manjan asali na ƙasar Idda, sai wani ɗaukar ido yake yi. Yarinya ce yar shekara 10 tun a ƙofar gidan ta zauna tana shashshekar kuka. Za ka rantse da Allah zane ta akai, a'a kawai tsabar ƙiyayyar ta da tuwo ne. Sake shura kwanon ta yi, abincin ya koma gefe, ta kuma tsalla ihu kamar an yanka namar zuciyarta, ta fashe da kuka. Haɗa shayi yake amma gabaki ɗaya jikin shi rawa yake. Shi mutum ne da bai ƙaunar jikin kukan yara. Don haka ta windon ƙofar shagon ya leko yana kallon ta sanye da riga da siket na kanti. Kanta ya sha kitson zare. Idan ta ɗago ta kalli mulmulallen tuwon shinkafar gabanta sai kuka ya kuma ƙwace mata. Kallon ta ya cikin natsuwa har tsigar jikin shi yana miƙewa. A hankali ya fito daga cikin shagon ya kalle ta. Murmushi ne ya ƙwace mishi yadda ta zuba tagumi. Zuwa yi tsugunna yadda zai kare mata kallo ya ce mata, yarinya mai kuka, meye sunanki? Dawo kai ta yi tare da saukewa ƙasa ta ce, Anan. Me yasa kike kuka? Wai na je na gama shan wahalar makaranta sannan a ce na ci tuwo, wallahi ba zan ci tuwo ba. To me zaki ci? Taliyar maman Dija ta nawa za ta ishe ki? ₦30 shikenan. Eh shikenan. Ciro 50 yayi ya mika mata. Da sauri ta miƙe zuwa cikin gidan ta ɗauko kwano tare da fita da gudu tana murna. Girgiza kai yayi cikin natsuwa, haka ya koma shagon shi ya ci gaba da aikin sayar da shayin shi. Har ta siyo ta dawo, tana isowa ta mika mishi 20 ɗin ta ce mishi, me shayi ka ga ban maka godiya ba, na gode fa, yau sai dai mama ta ci tuwonta. Murmushi yayi tare da girgiza kai yana kallon ta ta wuce da sauri. Adam kenan. Haka ta cinye taliyar ba tare da ta tuna da kowa ba, sannan ta shige ɗakin Umma ta kwanta domin kar mama ta ce ta yi sallah, domin ta ƙi jinin sallah, tana ji ne dan ya zama mata dole ta yi, amma a da dan ita ce ba za ta yi ba, ko mama ba ƙyale ta za ta yi ba. Miƙe kafa ta yi tare da sake baki ta fara sharar bacci. Tun ƙarfe 1 na rana take barci har 2. Asali ma yadda ta kwanta ba za ka ɗauka cewa akwai mutum a ɗakin ba, haka ta wuni. Ila ban taɓa ganin yarinyar nan ba sai yau. Ya tambayi abokin shi da suka haɗu kwanan shi. Ya yi mishi sanadin samun shagon ƙofar gidansu a nan. Khadija ita ce ƙaramar yarinya a gidan nan, kanwarsa Alhaji Abubakar ce. Tana gidan shine ko na ce bata cika zama a unguwar nan ba sai a gidan yayunta. Ai shi yasa ban cika ganin ta ba, amma akwai rikici, na ga za a yi rigimammiya ta ƙarshe. Ya faɗa yana haɗa shayi ga wani matashi. Suna wannan maganar ne cikin harshen Buzanci. Karfe 4 na yamma ta fito tana tsalla ihu, zaka rantse yagar naman jikinta ake, amma ina kawai an ce ta je makaranta ne, wato Islamiyya, take wannan ihun. Girgiza kai yayi sannan ya kalle ta. Tana tsaye da yar jakar buhun siminti. To sarkin kuka, zo ki gaya min me ake miki. Ni ba zan je makaranta ba. Akan me? Mama taki ta ki bani kuɗin tara, Ummu kuma ta dake ni wai ban yi sallah ba, kuma da safe na yi sallah dukkan na yau. Yau na ga abin duniya ni Maude. Ai ba a yin sallah haka. Sake baki tai tana kallon shi kafin ta sunkuyar da kai tana jin kukan da za ta yi. To nawa ne kuɗin tarar? Zan sayi carbin malam, hanjin ligidi, tsami, gaya, aya da gyaɗa, ɗan malili. Duk a cikin ki zaki zuba Dijama? Dago manyan idanuwanta ta yi kafin ta fara jin wani sabon ƙwalla na zubar mata. Ta fashe da kuka. To to ya isa haka. Ai ban ce zan baki ba. Zan baki na ce meye na tara mana jama'a. Sai ka rantse da Allah dukan ta yayi. Haka ya ciro ₦50 ya bata tare da raka ta har Islamiyya. Rariya da yake bakin kura tana shiga gate ɗin makarantar ta ya jiyo abin shi. Tunda suka shiga aji Beauty take kallon ta. Yau kin zo da kuɗin tara ne? Tura baki ta yi sannan ta ce mama da Umma sun ki bani kuma sai na gaya wa malam. Kallon rashin wayo Zozo ta yi min kafin ta ce min, yau wallahi kar ki gaya wa malam, ki zo zan kai ki gurin Baba Lado. Idan kina son kuɗin tara zai na baki yana saka miki hannu a nan ɗinki. Wani shegen yawun tsoro ta hiɗiye tare da zara ido waje. Ta koma can gaban ajin ta zauna. Anin babu ruwanki da ni, idan ya Abubakar ya ji wannan abin yanka ni zai yi kamar yadda ake yanka kaza. Kuma ya ce a wutar jahannama ake wurga masu aikata haka. Ni babu ruwana, ta faɗi haka tare da canza gurin zamanta.
Duk yadda suka so shiryawa da Anam, ta ƙi kula su, asali ma tsoron su take. Dan gani take kamar suna aikatawa ne, shi yasa suka mata tayin ita ma ta yi joining ɗinsu. Ko da aka yi 9, fita ta yi wajen makarantar ta yi sayayyar abin da za ta ci, sannan ta juya ta komo cikin ajin. Akan kansu sun san halin Anam da shegen taurin kai da gafiya. Duk da Zozo shekarunta zai kai 13, haka Beauty za ta kai shekara 11. Anam ce mai shekara 10. To mai saurare, bari mu.